Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo. Kamar kullum ni ne naku Ali Isa Jita mai gabatar muku da wannan shiri na Rumbun Dariya. A kafin in ja ku da nisa, zan kai ku ga sauranmu na farko, wato mai suna Duniya Sai da Kwana.
Walin zauna wai sambo, kamar zauna kai ta kira a tausaya ma talaka. Na ji tausayi ‘ya'yana. Wallahi shugabanni ku tuna, jan mu kuke bin ku muke, ja kuke bin ku muke, shi na za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Tun daga shiga ya yi tsada, kanan zuri ya yi tsada, fetur ya yi tsada, wa zai saya sai talaka. Wa zai saya sai talaka. Har ma da kamsilolin yanzu, ka zubo wata ƙube, gashi ka zuba goyal, har na ga kana wani.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Sallallahu alaihi
wasallam.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi abin da ya kawo mu. Zuwa muka yi mu jaddada godiya sakamakon kuɗi da ka tura ma yau, maƙudan kuɗi da ka tura ma yau kai mahaifinka. Eh, muna addu'a Allah Ubangiji ya ba kujera ta gaba da wannan. Eh, Allah Ubangiji ya sa albarka.
Amin.
Allah ya sa albarka.
Amin.
To, Allah ya sa mai albarka.
Ani ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Wanda irin abin alkhairi da ya mu. Ai na yi farin ciki.
Amin. Allah ya ɗayyaba niyya.
Na yi farin ciki wallahi. Alhamdulillah.
To, a ba wani abu zan iya cewa ba baba. Sai dai in ce wannan abu kun ƙara mun ƙwarin gwiwa. Eh, kun ƙara mun ƙwarin gwiwa. Kuma wannan shine ya nuna alamar abin alheri da nake yi har kun yaba, kuma kaga wannan abu dai dama an ce a dama ya fa karɓar bashi. Eh, ya kyauta ai. An ƙara mun ƙwarin gwiwa sosai. Ya sosai kuwa. Saboda haka yanzu ka je ka kawo musu abin da za su ɗan tsotsa. Eh, a kawo musu abin da za su ɗan tsotsa.
Allah baka lafiya ɗan dogarai. Lallai ciyaman zai san cewa ni ba kan wallasa ba ne. Zai san cewa mu da ake mana kirari ƙari-ƙari mu ne birni. ‘Ya'yan mage masu kaushin hanci ba a gina gida domin mu ba, mun riga masu gidan tarewa. Eh.
Nawa ne kai muku ne baba?
Ai jaka 125 na
To Allah to ba komai yayi yayi. Ni na tura shi dama. Ni na tura shi. Amma dai yan sa idan nan da Allah da annaba a rinƙa yi min addu'a a kansu.
Insha Allah.
Kuma baban za a zo ofis a rinƙa sanar da ni saboda kada wata ran a zo a tare da wajen hargitse. Ka san yan bangar siyasa wani ya je bangaje ku ko ya zazzage ku. Ya daina biyo na ofis dan Allah baba.
Abu yayi ba.
A daina biyo na ofis. Zai kawo muku abin da za ku sha.
Yanzu wasu labarin ɗan daudu nake so in baka. Akwai wasu 'yan daudu irin masu soya wainan nan a bakin titi cikin unguwa, irin unguwar da jama'a ɗin nan. Mutane daban-daban na zuwa a siya waina, kuma majalisa ce ta gayu, ana zama ana hira. Wata rana wasu gayu guda biyu sun zo yin unguwar siyan waina, sai musu ya kauri irin ana musun bal ɗin nan. Daga hayaniya sai faɗa, ana cikin rigima kiki kiki ɗaya kama ɗaya ya ɗaga shi sama yana kwaɗa shi da ƙasa. Mutumin nan ashe ajalinsa kenan, sai ya mutu. Magana tara tara sai police station, daga police station sai aka tafi kotu. To sai aka ce ana neman shaidun da za su zo su ba da shaida akan abin da ya faru. Wannan shaida zai faɗa abin da ya ga dama, wannan shaida zai faɗa abin da ya ga dama. Sai aka ce ɗan daudin ma da yake so ya a gurin shi ma ya shaida ne. Aka zo aka tambaye shi zai je ba da shaida, ya ce to. Ɗan Daudu ya zo kotu gaban alƙali, aka kira shi aka ce zo ya ba da shaidar abin da ya gani.
Yanzu da ya zo gaban alƙali tsaya, ce to ni dai ranka ya daɗe, ina zaune ina yan toye-toyen wainata, sai wannan bayan Allah guda biyu suka zo. Daga musu fa irin na bal ɗin nan da ake yi, sai wannan ya kwaɗa wannan mari, sai kokawa tiri tiri tiri. Da ko wannan bawan Allah da yake zaune ya suru wancan, ya nuna wa Allah shi, sai mai da shi matabbata. Shi kenan abin da sai ya kai da wai da ya ɗaga shi sau ya kwala shi da ƙasa wato shi ne mai da shi matabbata. So, akwai kuma labarin wata biyar yarba sai a afuwa. Wata biyar ce wata rana tana tafiya da kayanta iri-iri a ƙofar gidan zu, sai ta ga wani mai sayar da rake, ta kira shi ta sai rake. Da ta sai rake, to ita mota take so ta tara. Tana sayar da raken nan sai ta fara sha, ta fara shan rake tsiwe tsiwe, ƙasar rake da sharrinsa, ta zuƙa ta zuƙa ta yar. Idan taxi ta zo wucewa sai ta tare, taxi taxi, mai mota na tsayawa sai ta ce gidansu. Ha, kai masu taxi sai su yi mamaki, gidansu kuma kawai sai su yi tsaki sai su yi tafiya.
A yau zan taɓa labari na ne kan malami da almajiransa. A ko wata rana malami zai tafi ganin gida, saboda ya riga lokaci ya yi zai je, za a je a yi noma. Almajiran suka rako shi, sun kai su kusan 70 da wani abu. Suka rako malam, ana ta malam addu'a, Allah ya kai malam gida lafiya, Allah ya aka zo bakin titi. To shi kuma sai ga ɗan hajiya to ya ɗebo mutane. To sai ganin cewar ai ga fasinja can a ƙasa, kawai waɗannan fasinjojin har ya wuce, sai sauri ya je ajiye, sai ya babba su kuɗin su. Ya zagayo saboda kawai ya ga ga mota zai cika ta dam kawai har duk inda ya je kawai ya sauke ya san kuɗi ne. Ya zagayo da guje yana zuwa gaban sai ya birki. Kwandasta ya fito, ya tafiya za ku yi ne? Eh, tafiya za aka ce ya to ai malam ne zai tafi, saboda haka aka buɗe wa malam gidan gaba. Kawai sai direban ne ya tiris. Ya ce a duk nan ba abokanan tafiya ba ne? Aka ce a ai waɗannan su malam suka rako zai yi tafiya zai je ganin gida. Ko direban nan kawai sai ya tiris ya ce kai, ai wallahi mota ta ba mai, saboda haka malam ka yi haƙuri, idan na je na shawo mai sai in da ɗebe ku gabaki ɗaya. To ka ji labarin malam da direba yadda aka kasance. Yau dole bare bare ku ƙyalin dan sai na taɓa, don kun san na riga na saba. Yau labarin wani babarbare zan bayar. Don wannan babarbaren shi Allah ya shi ne a bayan gidan sarki. To shi kuma ga irin talauci ya dake shi, ya rasa yadda zai, sai tuna a ai kwatar gidan sarki ai ta riga ta biyo ta gidan shi. Kawai sai ya zo ƙofar gida ya ɗime man naɗi, kawai ya baza tabarma ya saka kujera ya zauna ya hau babbar riga ya kame. Ha, kuwa zai sai ya ce ɗan bara lafiya? Ya ta samu masa yayi. Ha, ta samu masa sai ya tsaya. Wani ma zo, ɗan barna lafiya ce? Ha, ai ɗan barna ta samu masayi. A sai ake tunani ko jiya sarki ya kira ɗan barna ya masa wani tagomashi. Aka tare ana ta tunani yaya aka ya aka ce ɗan barna ya aka yi ta samu masayi. Sai ya ce ha, ai dan ba ku manta ba kwatan Shehu ce ta biyo ta cikin gidanta, shi yasa ita ta yi nadi kawai ta samu masayi. Yau kuma sai na dawo kan ku Fulani, ai ko me za ku sai na taɓa ku. Saboda akwai wani Bafulatani ya shigo gari sai ya gaji, sai ya ce to shi yanzu ina zai samu huta, sai ya ga wani shago ana ta siye siye a ƙofar shagon, sai je dan zauna haka ya ce bari tukunna, saboda ka san halin mutum ɗan ƙauye da ya shigo birni, ya ce bari ɗaya ɗan kalli a ya lamarin zai ke, ya ɗan zauna ya zauna sai ya ga wanda yaro ya zo ya ce a bashi famfas, he tafi. Sai ya goni ya zo shi ma da ɗan kwali, a bani famfas ya ɗaura mai. Yana zuwa sai ta da ya ga ana ta siya ana ta siya, sai da ya ga an ɗan ragu sai ya leƙa ce mai shago ba Allah ni ma yana so a bani biredin nan. Kawai sai ya karɓa, yana koma gefe ya fasa famfas, sai ya ga ya ce, sai leƙa ya ce ai mai shago wannan biredin ba ta da siga, haka nake jin ta kamar yaɗi. Ya ce masa ai ba biredi ba ne wannan, yara ake saka idan sun yi kashi. Kawai sai ya fita da gudu yana amai, wai shi lalle sai ya amai saboda ya riga ya ci abin da ba biredi ba ne.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da irin badakala da ciyama yake shirya da shi da jama'arsa, ko in ce a lokacin ɗinsa. Kafin ja ku da yawa kuma za mu kai ku ga zauren mu na biyu, wato zauren mu na maƙyaƙyata tare da Hassan Kano.
To.
A'a, ni baka ina ba dantse.
Kana Eh.
Wani labarin zaka ba mu.
Wanne?
Wanda ka gama bani yanzu a waje.
Ya isa.
Ni?
A da Allah Salisu kakka ba da ji bana.
Kai ne jan gindin ji gurgu.
Wallahi in baka na mai ɗiban yashi.
Eh.
Ka san in an ɗibi yashi wanda suke zuba yashin a cikin mota, ka san barinsa ake yi a rinji.
Eh. Eh.
Eh.
Sai an gama ɗiba an je wanda za su je su juye, an je an juye an tashi bayan la'asar, sai wanda mai tifa sai je ɗebo su sai a dawo gari.
Ne rinji.
A'a. Yau na ga ikon Allah.
Continue.
Amma dai ka daina latsa Shehu, saboda ba na so ya kama laushi ne ya ce ya same ni ciwon sa.
Ya kake na ne saboda Allah. Ina zuwa tukuna wai kai.
Eh.
To shikenan dai, amma dai mu je dai.
Yawwa.
Mu je dai.
Shikenan to sai ije rinji zai ɗebo mutane. Can la'asar ta yi, to ko kafewa motar ta kawai aka dai hayya makara. Har sun gaji ma. An caccanza kaya an ta jira da tebura da menene shikenan yana zuwa sai kawai aka zuba kaya a cikin mota.
Ana ta jira.
Ana zubawa shikenan sai aka ce to a tafi a tafi a tafi, sai aka fara fitowa. Ka san rinjin rami ne. Saboda haka tana ya tana hawa.
Irin jagin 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 ɗin nan.
Eh, lokaci kuma na kuraye. Ai kawai suna zuwa wani guri sun kusa fitowa daga rinjin. Kawai kura tana tsaye tana jiran su. To tana jiran su ma.
Ta ga nama?
Kawai tana zuwa sai ta tsalle kawai ta tira cikin bayan tifa.
Bayan mota, eh.
Sai bayan na bayan nan fa suka fara ihu. Ihu suke kai kura kura kura.
Kura ne ba.
Shi ne san me ake ba direba, sai na can gefe ce kai kamar fa suna ihu. Sai haka ta madubi sai ga wani ne ma aka kura, ya ce me? Ya ce kura kawai sai ya daga bodi bodi.
Wani ne.
Sai ne ya ce wani da su da kura. Ai wannan aka kasan ita ko tsoraciya ce.
Eh, ba
Ai da aka zama wannan inan kura ta nan.
Kana ji?
kura ta babba ne.
Wato kai maganar rinji an ɗauko yashi. Su wannan daga nan wajen ƙasar ba da suke, a'a yau gini ne.
Ko kana gini ne? Ka san ɗakin daka kuɗi kenan.
Kai?
Wani makoci na fa yana shagonsa a kantin kwari aka sai tan biyu na siminti aka buge.
Daga waje ƙasa suke?
Can sai aka aika mai yana kasuwa aka ce a ƙaro tan ɗaya, ya ce ton ɗaya kuma aka ƙaro can aka je a ƙaro mu da ya ƙulle shagon ya taho gida.
Ya ce tan ɗaya. Yanzu ya gani ake yi. Kana ji nan wajen badin.
Daga wace ƙasa suke?
Shi kenan suna gangarowa.
Ya ba kai mana kirarin su.
A garin da garke kowa sarki. Wannan haka yake a
Su a mota suke, babban mota. A hangi buri kuke ce mata kowa ce ne?
Eh, alhuta gajiya da hangi biri duk ɗaya ne.
To ga mutane an ɗauko su.
Ko gudu bale.
Ana tafiya da motar nan. Su dai na baya sai kawai suka ga direba ya kotse ya taka birki. Da shi da mutanen da suke gaba su biyu kawai sun fito sun yi cikin daji a guje. Kowa sai sauko sai raddada da aka dinga gudu. Wasu suka bi direban, wasu kai wani waje, wasu sai da aka tsaya can aka tsaya na haki. Sai aka ce direban wai me faru? Sai ce a biyo mu kukai? Ya ce a ya ba ashe wai suna tafiya a motar nan.
To kayan fakin ɗin mota ka dira?
Kawai ɗaya sai ya ga irin ɗan birin nan jan nan.
Gata kenan.
Sai ce kai kaga wancan birin ne na san irin. Sai direba ce ai nan wajen akwai su da yawa. Nan wajen akwai irin wani birin ya ce to bari ka ga in muka yi gaba kaɗan akwai wani guri in muna shan kwana wajen dutsen na za ka gansu da yawa sai mu kama.
To ba sai a je a siya ba.
Ka ji fa abin da shi su yi ba kawai suke. Kawai daga ba su gaya kowa ba da ko da suka fito a guje suka tafi kama biri.
Ko kuma kawai ba su gaya mutane ba su.
Su kuma wani suka bi su a guje. Da gudu ake yi sai da aka zo aka tsaya cak ana haki. Wajen ya faru ne su ce biyo mu ku kai.
Ya tuna maka wani ne ɗaukar abin nan shi gawa ce. Shi kenan sai aka bashi akwati zai tafi da shi kai can kudu na gawa. Da mai akwati suna gaba. Shikenan ana tafiya ana tafiya sai suka tsaya inda za su ci abinci ne ko menene, sai wani mutum ya zo roƙe su da Allah su taimaka su rage masa hanya. Suka ce to ka shiga baya amma akwai wani akwati dai kai ya dame ka ba kowa a ciki.
Kai da me kam
Ya ce a ba komai. Shikenan akwati da leda a kansa. Shikenan ana cikin tafiya sai ruwa ya sauko. Wannan mutum ya ga ruwa zai masa ta'adi sai ya buɗe wannan akwati tun da ledarsa sai ya shiga ciki sai ya jawo ledar ta rufe akwati sai ya kwanciyarsa.
ya shiga cikin kwanciyarsa.
Suna tafiya kuma sai ga wasu matafiya da 'yan kayayyakinsa haka har da mata fa. Shikenan suka tsaye da mai mota sai suka ce ya shiga.
Su ma za su hau.
Eh, ashe shi wannan mai shiga akwati da ya shiga akwati dai aka ana ta ruwa sai bacci ya ɗauke shi.
Tun da ya ji ɗumin akwati.
Eh, a'a, yau ba shi kenan ba, ana cikin tafiya da mata da wannan mutane ana zazzaune ana ta zance ana ta wannan kowa ya mutu su dai su ta fama da akwati kaza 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 kaza. Shi kenan kawai suna ta wannan zance fa, kawai sai suka ga akwati ya buɗe mutum ya tashi a ciki haka.
Ai shi kenan. Na ba zance.
Kowa da ƙasa.
Jira kawai aka dai.
To
Wanda isa ba san gawa ta
Idan an mutu.
To bari in baka makabartar nan koma zuga.
To.
Ka gane ko tunda ka ɗauko shafin Yawa.
Ka bani labarin ta dai. Ba ka bani.
Eh, baka din zan
Me zan yi da makabartar? Dan wani na gaya ma dan uwanka ya ba da sallahu. Mahauci ne ya ce shi ya ba da wasiya.
Ni ne ma na bayar.
Yawa, kai ne ce a kai shi a binne shi a makabartar mayanka Ta kara.
makabartar nan. Ana samu.
To.
Allah.
Saboda wannan zama ya ce ba zai yiwu.
Ana ma samu
babu sana'a ba.
Me yake samu?
Ana samu.
A'a, tsaya mana, ta yi shi wai wannan zama ba zai yiwu ba sana'a ba. In ya ji kukan saniya i fito i sana'a sa i koma.
To ka ji abin da ya faɗa.
Eh.
Amma abin da ka so ka gane, kawai ne mu gamawa lafiya.
Ka san
Amma dai ka san kwanciya ce.
Ko a Chicago abin
Ka san wannan wajen?
A'a, Alhaji.
Bari in baka.
Ba dai ni za a
Ba mu labari.
Wato a shekarun za su kai 50
Ta.
Wai.
lokacin da aka yi wannan abu.
Ka ji dai 50.
Wallahi 50.
To mu je.
A'a, kan mu tashi wani kirge ne ka ce Eh.
Mu dai je kawai dai ba mu labari.
A wani tsohon zuru a nan unguwarmu. A nan ƙofar bai kai. In ya hauro ya to sai ya zo hannun kwakwaci. Tun daga can bako sai ya to har kwakwaci ya zo ya koma. Ya riga ya zama ina ka san ƙaramin dan akuya.
Ya girma.
Kuɗi da eh. To shi kenan ran nan da ya tafi.
Kare ma ba kowanne ne zai tare shi.
Abba mana.
Yau kan ba sa yi ba.
Ba sa haike ma wallahi. Da ya dawo sai gari ya masha. To tabbas akwai tsoron tsoro ai. Ya biyo hanya cikin gari ya to gurmuje ga muzuru da ka san ko a gidanka ka aje shi ɓuya yake yi. In dai gari ya waye to yana ƙarƙashin gado. Da ya zo rasa hanya kawai sai dubo ni, ka san tsohon makabarta ce. Da ya dubo ni kabari kawai ya rushe haka na kawai sai ya faɗa ciki.
Ya kwanciyarsa.
To gari ya yausha shi abin da yake nufi ya kai har magarib. Sawu ya sake ɗauke ya fito ya tafi.
Sai fita ya tafiyarsa.
Sai aka kawo gawa da sawu misalin ƙarfe 9.
Daga unguwarku.
Daga unguwarmu fa, daga arzai aka to da ita aka gangaro da ita. Sai aka zo aka sauke ana ta gyaran kabari kafin a sa an ajiye gawan nan. Kasan an kawo ta in ba a gaba kabarin ba sai a huta gyare gyare.
Ƙwarai da gaske.
Shikenan irin bayan Allah nan masu nema a wajen Allah sai mutum ya ɗauko hoji haka ya zo Dan toshe wannan kabari ya ɗan ɗigo ƙasa ya ɗan maka.
A ɗan toshe.
Ana ta lazimi.
Toshe wancan.
Toshe can.
Kada ruwa ya shiga musu.
Ka san saboda damuna yauwa, ga wani bawan Allah can ya ɗan abun nan. Ka san ma waya al'ada wai baka yin haka. Ko sai dai ka ce ga wani can.
A haka.
Allah kuwa.
Ba a nuna.
Eh, an ce in kai haka ka ba su.
Eh, ka gane ko?
Amma kai ka tsune musu ido.
Yauwa sai dai kai haka.
Ni ban taɓa ji ba. Kamar ba a garin nan na girma ba.
Wala tsohon zance.
Maguzancin ba.
Tsohon zance.
Ga wata
Eh, bai zo wajejen mu ba.
Ka tsone mai idanu.
Sai a je sai a toshe. To kai a Malaloro sai je ebo man jibirka sai je ebo yumɓu.
Zai zo ya rufe.
Ya kwaba ya kwaba an gaya maka da ya toci ga wani bawan Allah can. To wannan da zai yi haka zai ɗan sa ɗan guri ya toshe.
Zai yaba.
Yana yin haka sai muzurun ne haka. To rana ta ɗaga hakan nan da ya yi sai ma muzurun sai haka yana Sai kiri.
Sai aka yi kallo. Shi muzuru tsoro ke ji.
Eh, sai haɗa idanu da muzurun nan sai kuwa haka sai ya zub da ƙasar. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ga wani yayi mummunan laifi an sa fuskar sa yamma. Take na gabar.
Ba gaskiya ne.
Jama'a ku kiyaye cin haram, ku kiyaye saba ma Allah.
Ya zo mai wa'azi.
Kawai ya
Shikenan sai ku jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai aka to duk wanda zai arba yayi haka sai ga idan muzuru Sai ga mutum ya kace inna lillahi wa inna ilaihi subhanallah wannan wani irin laifi yayi.
Sai ga ido ya haka a ce la ila. Ka kusan
Su sun ɗauka fa mutum ne akwai.
Eh, na fahimta dai.
Sun manta ma a rufe yake ma a kwancan yake.
Habab yana yafa kasan nan kasan ba zai yadda ba.
A ya rufe shi
Rufe shi.
Eh, ɗaukan bulan da zai yi babban limamin da ya zo duk kusa da ya tudu zai doka da muzurin da ya ga duhu sai ko doko wannan abu na ɗaya yana doko yin musu a ƙirjin.
Ya ce ya fito.
Kamar kana nan duk wace ya fito sai
An zance ya ƙare kawai ban zance.
Ya zan Allah gudu da kana goma aka fara gudu ko zubar har da na lokacin ba ma mutane sosai har da na
Ana ta gudu kawai mutum ya ga ana gudu sai
lokacin gidan ɗana isa ga ba kowa ma daji da Sai gudu sai ake wallahi ya fito daga makabarta ya fito waye
Ana ya fito.
daga kabari.
Eh, wani kai dan gidan mai unguwa sai kace wallahi wani kiri ne ya biyo su. Wani yana irin haka nan da goki ke ce wani kiri ya ce biyo yana haka sai ko ga masu shekaru Sai cika kuma wallahi wani kiri
Ana ta gudu. Wani kiri ne ba. Ka san
Amma wani yaro dan rigima wanda ne ba da labarin na a gidan rediyo. Wai ai shi ma yana ɗauko ragada da lokacin sai nace ƙarya kake.
Baya nan aka To ai dama ni abin da nake so tun da kayan da wannan zance ya kai shekara 50.
Wallahi ba.
Na'am.
Aƙalla kana 17.
Waye?
Lokacin da aka yi kayan auren fari.
Waye?
Kai.
Ina tallan gyaɗa ma.
To shekara 20 kenan.
To gyaɗa masu gida magidanta ma ba matar tana ɗora musu gyaɗa ba.
Alai ba ni labari wanda ne ake kashe mu kasuwa.
Yawwa, kana ji? Makabarta kamar yadda ya faɗa. Ka san idan aka je ana ƙoƙarin binne mamaci, kafin a gama haɗa gawar da mutane suka raka, wasu kan ɗan kewaya haka a je a ɗan yi wa wancan addu'a,
Addu'a yi wa shi aga kabarin malam wane can.
To sai wani mai ɗan rangwama hankali, mahaukaci da gata ake cewa ku gashi da babbar rigarsa da komai da carbinsa, shi ma iya ya riƙa zagayawa. Sai ya je da wasu mutane su ma suna haka, gashi ma nasan an kusa ma binne shi. Ya ƙara su ce sannun ku, abin rasuwa ce aka yi? Aka ce a rasuwa aka yi. Allah ya ji kansa. Ce amin.
Amin.
Ka ce ai ga ai baban wayannan ne ma. Ya ce to sannun ku yara, sannun ku. Sai ce to a'a, to hatsarin mota ko kuwa? Ka san ina maka tambaya mutum ya mutu, hatsarin mota ko kuwa? Aka ce wallahi tallahi rashin lafiya, ciwon ciki. Ya ce a ciwon ciki, yanzu kai ciwon ciki ne kashe shi? Eh. Kawai sai zo kan gawa ya ce dan abu kaza kazan ka ciwon ciki ne zai kashe ka kai? A sai jama'a kai haka ana kallon sa. Ya ce dana jama'a ku ji wannan banda wauta, wannan wani irin wawa ne wannan, ciwon ciki kashe ka, ciwon ciki me? Ka tashi za ka tashi.
Yawa.
Yara suka ce a malam babanmu ne. Bai ce a baban naku ba ya ci abu kaza kaza sa ciwon ciki.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A duka zai shawo.
To ba
Ai ga maka ka sai wannan shi tsabga aka kewaye shi, in ga ma duka ko ta ina wancan suka hango suka taho a guje.
eh
Suka ce ai ba hankali. Ai kai daga jin ma wanda yi wannan zancen ai ka san hankali babu.
Aka ce ai ba hankali suka ce to kun shi hankalinsa aka tafi da shi ba sun yana gama riga, amma ruwa kana cewa ya ka cika bu kaza kaza wallahi.
Ka san to ba hankali.
Eh,
Ka san yayaye suna zagin ubansu in suna yi da shi kai. Kai bare kar ka sake ka taya su.
eh, kar ka sa baki.
To an zauna kan da kali ana wa Mala Idi, Mala Idi. Wallahi shi baban nan sai dinka abin nan malam. Ji ya hana mutane sake. Kai kuma bare a cikin su ai sai ka ce a eh kar kai ba
Ba ruwanka.
Ka ba ma ruwanka.
Ka bai shiru mana.
uba girmama shi ake. In baka shiru ba ya kamata da kawai shi babu kawai sai wani sabon riga ya to ki kina wani ce magani Allah suna da wasu su bakwai.
Kai kar kai musu wa'azi ba ruwanka.
Sai shiga cikin su sai ce aka ce wai waye ne bai tambaya ba. Waye ne da suka gani ce baba mana hankalin sai ya riga ya tafi. Ya ce ha ana baba ya ke bakin sa kamar saukan markaɗe.
Yawa.
Sai ɗin zance sai ya shiru kuma ya shiru.
Sai kuma kowa ya shiru. Eh.
Su ba su zaga ba kuma ka ce yanke bakin sa kamar saukan markaɗe. Haba sai jaraba cin bashin tsaya. Hankalin na wata mai aya ta kama shi ta riƙe ɗa
A ya
wai waye ne sai ku haka sai ga adiyansa ne uban ka ci. A uban.
To a gurguje labarin da ka bayar na mahaukaci a makabarta, to na mai gaisuwar mutuwa zan baka.
da ba su kawo ba. Eh. To.
Kawai zuwa ya zai wuce ya ga an yi rasuwa. Sai ya tsuguna kamar mutumin arziki da rigar, salamu alaikum, bakan mu da yamma, ina gajiya, rashi aka yi, Allahu akbar, a'a ikon Allah, to Allah ya ragama rai da gafara, Allah ya ji kan rai, Allah ya ji kan rai, salati 10 ga annabi. Aka ce Allahumma salli ala sayyidina sallallahu alaihi wasallam.
Sallama kai addu'a.
Ce mace ce ko namiji?
Wala Hamna ba da hu.
Eh, Allahumma arhamna warhamna amma ba'adahu. Aka ce a'a madalla madalla. Ce mace ce ko namiji? Aka ce ai namiji ne. Ce Allahu akbar, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Sannun ku.
Kul wallahu kafa bakwai bakwai. Babba ne ko yaro? Sai suka ce ai yaro ne. Ce a kaga yan iska.
A.
Ya ce dan iskanci yaron ya mutu ku zo ku wani zana ku ji gunjin, Allah ya kara, yanzu haka ma yana cikin masu tsokana ta. Dan iska kawai zai mutu ku zo ku wani.
Mauka to
Wala hore Alaji.
Wala hore wa gara wala hore gaske ba.
mahaukaci ne.
Alai Shehu, da yake lokacin ƙwallo ne, sati mai zuwa zan eh sha Allah.
Eh. Eh. Za ka ba labarin ƙwallo.
Labarin ƙwallo.
Ai baka san shawo ya sha da Shehu da bari.
Eh eh, to bahi ba ne.
Eh. Ba hi ba ne.
Ka san suka buɗe ƙofa suka ce da Fulati zo ka shige ta nan.
Gahi ba ne.
Ƙofa ce fa sabuwa kawai aka eh yana shiga ko sai suka kama suka kulle, suka ce mu kulle, sai garab sai gashi a ciki ci ake zo ka fito da ni.
Eh, a wadda aka jingine ba. Ya ce shiga
Ga hanya kaza ga?
ƙofar sayarwa fa.
Wallahi da hiku banka. Ka kewaye ki shige shi ake wallahi da hiku.
Ƙofar sayarwa fa.
Kuma ƙofa ta siyarwa.
Eh, na ji ga ta jingine.
Ga ta a jingine aka zo aka buɗe yanzu ya zo ka shige, yana shige sai ku garab yawa mun kulle shi.
Gaskiya ana taɓa ƴan uwa.
To ba na zagayowa tafiya ta.
To shi ne ai.
Wallahi da hiku ba shi ba.
Ya ke.
Wannan kenan a cikin shirinmu na Rumbun Dariya. Yanzu kuma zan kai ku ga zauren mu wato na ƙarshe, zauren mu rausaya tare da ni Ali Jita, inda daga nan za mu ƙarƙare shirin sai wato mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Ya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai sani shi ba?
Hamra amarya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Assalam salam na yi sallama, zan wake mai kyan kama, ashe Hamra ta fantama, ga ta da kyawun tarbiya, yar dangi ce gimbiya, sannan sarautar mata, Hamra sa'ar mata. Lale Hamra ni dai miki lale.
Lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Bishi ki bishi zai gaba, ki zai wa marhaba, kin zama ke ce can gaba, ɗauki masoyi Haruna ne, kullum daɗi sai gaba, wane ne bai zo ba, ga mu bikin ƴar gata. Lale kin biya Hamra lale.
Lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Dubi amarya ta fito, an yi abin yau ba zato, masu rawa sai kun fito, kai ango ɗan karkato, Haruna mijin ƴar gata, Hamra sarautar mata. Haruna jarumi ne maka lale.
Hamra amarya lale lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Soyayya zaƙi take, tafi zuma ko marake, komai zai yau sai da ke, ya ce a mata ba yake, yanzu arzi ya tsallake, ba shi amana ke ma, Haruna angon fama. Lale Hamrani ke miki lale.
Lale, alkawari yau ya cika. Haruna angon gimbiya, wane ne bai san shi ba?
Sahibu ya zo sahiba, za ku ga kullum ci gaba, jirgin ƙauna yayi gaba, kun shiga ba kwa fargaba, Hamra a wannan rana, farin cikin kiki nuna. Lale Hamrani ke miki lale.
Hamra amarya